Masu kallon mu, yau nau'in abin da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi ba wai abinci ba ne ko abin sha, yau ɓangaren kayan zaƙi za mu taɓa, kuma zan iya cewa wato ɗan ƙwalam da maƙulashe. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da baƙwar mu Malama Hauwa'u Idris, wato Mufis Secret. Malama Hauwa'u, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Masu kallon mu, abu na farko da za mu fara gabatar muku a cikin wannan shiri ita ce alawan madara. Kun san dai ita ma dai akwai daɗi kuma akwai ɗan harkar zaƙi a ciki. Kafin mu fara haɗa ita wannan alawar madara, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi alawar madara, ana buƙatar madarar gari, sukari, butter da kuma flavor. To masha Allah. Malama Hauwa'u, Mufis Secret, yau ɗan sirrin alawar madara kenan za a nuna mana.
Za a ba da ba? Gaskiya ne.
Masha Allah. Kin san yadda na cewa masu kallo kayan zaƙi kwalam da maƙulashe?
Mm.
Wasu za su iya tunanin aka ce kamar kayan zaƙi kamar wani abu ne da kamar ko jiki baya buƙata ko ba a so. To amma in kuka duba ainihin gundarin ita madara tana da amfani masu kallon mu ta ɓangaren lafiya.
Mm. Mm.
Akwai sinadari na calcium a cikinta, akwai vitamins, akwai minerals, sannan kuma har ila tana taimakawa gurin ƙarfafa lafiya ta ƙashi. So kin ga bana so in cinye musu lokacin, ga sukari shi ma, ga su butter, komai abu ne da gaskiya jiki yake buƙata.
Gaskiya. Mm.
Me za a fara, ya za a fara haɗa yau mu ga sirrin, mu ji secrets ɗin kala-kala na alawan madara.
Gaskiya ne. Za mu fara da zuba shuga ɗin da ruwa. Eh.
Sukari kenan. To
Ba ni measuring cup ɗin.
bari in taya ki saboda ai ɗan ɓangaren na ɗan fi kauri kenan, ɗan zaƙi-zaƙin nan.
Eh.
Kofi ɗaya kenan kawai za mu yi amfani da ita.
Na wannan ba sai ruwa da za mu sa na manta ne.
Ruwa-ruwa, plain ruwa haka.
Mm.
Sukari kofi ɗaya,
Ruwa kuma na saka 1 cup da half kenan.
kofi. Dafa sukarin kenan za a yi ko
Eh, za mu dafa shi ne.
kamar yadda ake yanayin tuna min sunan abin nan.
Albishir?
Sugar syrup? Ka narkar da shi kenan ya zama cewa baka ganin wannan ƙura-ƙuran sukarin.
Eh, kamar haka, eh, ya narke. Eh, ba ka ganin na siga ba a cikin shi.
Eh. Mufi, na ga ruwan sukari yana ta tafarfasa.
Mm. Tafasa ba. Mm. Yanzu haka yayi, to za mu ɗauko butter ɗinmu sai mu saka. Amma butter ɗin optional ne, kin gane, wasu ba sa so.
Ita ma
Akwai wanda zai ce miki shi ba ma ya shan alawan madara in dai aka sa mata butter.
eh butter,
Eh, to wasu kuma za su ce miki dan Allah suna son mai butter.
eh, so duk wanda mutum yake so, eh, shi ma za a auna?
Mm, mutum yake so ba. Mm.
Yauwa to, ai kamar na sani ne masu kallo, shi sa kika ga na ɗauko miki cokula su kuma.
Eh.
Kuma kowane nau'in butter mai gishiri irin salted da unsalted duk za ka iya amfani da shi.
Eh, kowane iri ne. Eh.
Shi kuma na ga cokali ɗaya kenan na cin abinci.
Mm.
In baka da butter za ka ɗan iya ɗisa mai?
Me za ka iya sawa?
Ga waɗanda kika ce kamar in ba sa son butter, haka yana nufin kamar za ka iya yin ta babu butter.
Mm. Eh, za ka iya yi. Shi yasa ai na ce miki optional ne, in mutum yana so, in kuma baya so, duk ɗaya.
Eh, optional ne. Eh.
To za mu tuƙa. Za ki miƙo min madarar mu sai mu zuba.
Mufi, na ji kin ce za mu tuƙa.
Mm. Mm.
Tuƙawa masu kallo, kamar yadda ake tuƙa tuwo?
To ai abu in dai za ka tuƙi ai guda ɗaya ne. Mm.
Eh, a girki gaskiya haka ne.
To kin gani? Za mu saka flavor ɗinmu.
Tuƙa.
Da mai flavor zan.
Kowane irin nau'in flavor za ka iya sa ko kuma akwai wanda
Kowane iri. Duk wanda kake so shi ma. Kin ga ai shi ma optional ne. Akwai wanda ba sa shan alawar madara in dai da flavor a ciki.
eh
Akwai wanda kuma ra'ayin shi ne yana son ya ji flavor a ciki.
yana so. Eh.
Amma ɗan kaɗan za mu saka.
In miƙo wannan yanzu?
Ba yanzu ba tukunna.
Wutar ta yi daidai ko a rage ta can ƙasa?
Rage min ita. Mm, mm.
Madara dai madara ta gari da ita mutum zai amfani.
Eh.
Na ga kin fara saka kofi uku sannan kika ƙara ɗaya.
Mm. Mm.
Haka ya kamata ka ringa yi daki-daki ko kuma a'a yanayin tukunyan ne ya sa?
A'a, haka ya kamata.
Eh, ba maganar ka ce iya ta adadin da za ka yi. Mu yanzu kamar ta kofi nawa za mu yi?
Za mu yi ta 6.
Eh. Lallai na yarda tuƙa. So tuƙin ma ba dole sai da muciya ba. Tunda da kin ga da na tanadar miki muciya.
Ba dole sai da muciya. Eh.
A hankali dai kin ga madaran nan ta shige.
Ta shige ba?
Ni na yi tunanin zan ga kamar fi irin a yi amfani da rabi ɗin nan ba.
Eh. Kashe min gas ɗin kafin.
A'a. So wannan awon da muka yi tun daga farko shine awon madara na kofi 6 kenan.
Eh.
In kana so ta maka yanda ya kamata.
Eh. Amma kin san madaran ma iri-iri ne. Akwai wanda za ki ga yana da shan ruwa, akwai kuma wanda ba shi da shan ruwa.
Eh. Eh. So kenan hakan kamar in ka je siya za ka iya tambayan masu siya wacce ce mai shan ruwa ko kuma a'a kana yi ne?
Gaskiya su ba lallai su gane ba.
Eh.
Amma yau da gobe kin gane za ka fahimta.
In kana yi za ka fahimta.
Za mu yi amfani da leda ɗin can, za ki shimfiɗa mana ita.
Eh.
A goga bota a jiki kaɗan.
Bismillah. A jikinta gaba ɗaya ko ina?
A'a, daga ɗan gefe haka ko daga nan ma haka ya isa.
Haka nan farko farko? Me amfanin shafa butter ɗin a jikin leda?
Saboda amma ledan idan kamar sabuwa ne to shine za ki ga ma ya ɗan kama.
Eh.
Amma idan kamar ana yi ana yi za ki ga ya saba ba sai ka saka ba.
Eh. Ba sai ka sha to gudun kamawa ne yasa sai ka saka.
Eh.
Shi ma ɗin za a iya cewa idan baka da butter za ka iya ɗan shafa mai haka.
Shafa mai ba
Eh, haka yayi ko na ƙara.
ya isa.
To sai me kuma yanzu?
Sai mu kwashe.
To bismillah. Sannu.
To yanzu za mu sa hannu za mu yi kamar kneading kin gane? Amma ba kneading ba saboda mu biye jikinta.
Eh. Ya zama ta haɗe sosai.
Yauwa sosai ba?
Eh. Mufi da zafi haka za ka ɗan daure kana ɗan yiyi?
Eh.
Ba za ka iya cewa bari ka jira ta ɗan huce ba?
To za ka iya yi.
Eh. Kuma in ta ɗan huce ba za ta baka wata matsala ba.
Ba matsala gaskiya. Ban ji zafin ba sai da kika faɗa kuma.
A'a, ni fa ba ni na jawo miki ba, kar ki ce ni ce.
Wallahi sai da kika faɗa.
A'a, ni ba ruwa na. Ai to na ga kin ga yanzu da zafinta kuma kin ga madara ta ɗan abu.
Eh. Eh. Ba ni spatula ɗin.
Ita ma sai ka ɗan shafa butter a jiki.
Butter a jiki.
A to kin ga ai a sauƙaƙe. Wato wannan kamar in baka da ita wannan ɗin ne ga yanda za ka iya yi manually da hannu.
Eh, eh, eh.
Daidai wannan ɗin ma shi ma da hannun ne. Sai a rufe?
Sai mu yi wannan. Ba ni muciya da za mu ɗan buɗa shi haka.
Ko muciya ko rolling pin zai yi, ko da ke wannan ɗin ma zai yi.
Eh, eh, ko rolling pin.
Mufi, ba kwaɗayi zan miki ba. Ai, a kalli fa yanzu ƙatuwar wannan ɗan abun nan ɗin da kika ɗan manta ta ɗan taɓin gishiri zan miki saboda na ga alamun kamar ba za a bani na ɗanɗana ba, masu kallo a min afuwa.
Gaskiya dai.
Kin ga ƙarin wani amfanin ledar kenan? Wato za a ƙara faɗaɗa ta.
Eh. Daidai yanda kake son tulun sai ka bar shi iya haka. To.
Masha Allah.
Sai mu bar shi ya sha iska.
Buɗe shi kenan za a yi?
Ko a hakan ma zai sha iskan ko a buɗe duk wanda aka yi.
Eh.
Amma a bar shi a rufen dai ya fi.
Kamar tsawon minti nawa ya kamata ka ɗan bata ta ɗan sha iska?
Kamar kawai dai ya dai ɗan sha iska kin gane? Saboda idan ka yanka alawan madara da wuri ka ajiye shi haka da zafin shi ka yi packaging kamar ka rufe yana wannan fumfuna.
Na gane.
Amma idan ya sha iska,
Yanzu za ka iya ɗan sha iska kawai, za ka iya samun ko wuƙa ko dai wani abu sai ka yayyanka.
eh, da wannan abin za mu yanka ta ma.
Eh, yanzu da haka mun gama alawar madara, sai dai a haɗa a teburin ɗanɗano.
Insha Allah. Gaskiya sai dai mu haɗa a can.
Masha Allah. Amma kafin na je mu ɗan huta. Yanzu idan kamar na ce da zafinta ina so na yayyanka ta, akwai wani abu da zai faru ne?
Ba za ta fitan miki, zai zama na kamar kina yankawa, yanayin jikinta dai ba zai zama yayi kyau ba, kin gane, a nitse yanda zaka ganta kamar kai ya baka sha'awa, to ba zai zama na kamar haka ba.
Mm. Yayi kyau ba, eh. Mm. Alawar madara tana ɗaukan wani kamar tsawon wani lokaci kamar ka ci, tunda na ga ba kamar aba ce da zaka ce an sa mata wani abu da zai hana ta lalacewa ba.
Yawwa, eh. Lokaci kafin ta lalace,
Mm, misali.
gaskiya tana iya yin kamar wata ɗaya.
Masha Allah.
To amma idan har ka zo ka yanka ta bata sha iskan nan ba, sannan ka samu abu ka zuba ta, to shine zaki ga baya lasting sosai, yayi fumfuna ɗin.
Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da alawan madara. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine hallaka kwabo. Daman dai tun farko na gaya muku cewa 'yan abubuwan kayan zaƙi za mu yi, wato kayan ƙwalam da maƙulashe. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi wannan hallaka kwabo, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi hallaka kwabo, ana buƙatar gyaɗa, sukari da kuma butter. To masha Allah, na san da yawa masu kallo yanzu kin ga an tuttuno musu da lokacin zuwa makaranta Islamiyya ana duk daman ta'ammali da irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya kam. Islamiyya ba.
Kusan yanzu ma kamar ana yi ko?
Gaskiya ana yi yanzu ma sosai ma, yana ta dawowa.
Eh, gaskiya ne. Mufi, ita kuma hallaka kwabon me za a fara?
Za mu fara da shuga, shi ma mu sa shi ya narke, in yayi melting sannan sai mu ci gaba.
Eh, shi ma zan baki ruwa?
A'a, babu ruwa.
A kunna wutar kenan? Shi a hakansa sukari.
A hakan shi.
Wutar tsaka-tsaki ko a kai ta ƙasa?
A'a, ƙasa za ki kai ta. Baya son wuta da yawa.
Eh,
Saboda in ka cika mishi wuta, wannan yake ƙonewa yake yi, sai yayi baƙi kuma yayi ɗaci.
eh, eh. Shi wannan na ga an saka sukari kofi 2.
In muka sa sukari kofi 2, to ita ma gyaɗan za mu yi amfani da 2 cups ɗin.
Kamar yadda awon shi sukari yake kenan.
Daidai suke tafiya ba.
Eh.
Yanda ka sa suga haka za ka sa gyaɗa.
Mufi, kafin mu kai ga ya narke, yadda kika magana gyaɗan nan, masu kallo yadda suke gani, gyaɗa kashi uku na gani.
Gaskiya.
Wacce wacce ce dukansu hallaka kwabo ake da su ko kuma
Wannan dai ta ƙarshe.
wannan?
Yauwa, ita za mu yi amfani da ita, amma daga wannan ɗin muka fara process ɗinmu.
Eh. Eh.
Wannan idan ka siyo ta haka ka ɗan tsitsince ta, to sai ka zuba a tukunya ko kuma pan haka, sai ka ɗan yi toasting ɗinta, ka ɗan ɗiga mai kaɗan, kin gane?
Mm. Pan haka. Eh.
To zai taimaka ma wajen saurin fitar wannan jan abin na jikin gyaɗan.
Ɓawo-ɓawonta.
Eh, kina sa hannu ko hannu kika sa kina haka za ki ga alamar yana fita.
Kin ga shine kamar yadda nan gashi ai kin ga?
Yauwa, kin ga ya fiffita, eh haka.
An ciccire, eh, sai wanda yake dai ɗan kaɗan kaɗan.
To, eh, kina sa hannu za ki gani yana cirewa.
A kuma kin ga yadda kika faɗa fa gashi da hannu. Mm. Tabbas. So daga wannan ne shine sai ka
Idan aka gama wannan, to sai ka sa a wannan a turmi haka, sai ka ɗan daddaka shi.
eh.
To still za ka ga dai wannan jan abin yana fita, yana fita.
Mm.
To daga haka kuma ko ka daka shi a turmin duka, ko kuma in kana sauri ko son jiki zan ce, sai ka samu grinder sai ka sa a ciki sai ka markaɗa.
Eh. Sai ka sa sai ka idan baka da ita wannan grinder ɗin, zaka iya sa kamar a cikin turmi ka daka sosai.
Eh. Yauwa, eh.
Eh. Kuma kin ga wannan bayanin naki da kika yi, in na fahimta masu kallo, da ɗanyen gyaɗa kenan za a yi.
Da ɗanyen gyaɗa.
Ba wai da ko soyayya ba.
Ɗanyen gyaɗa.
Wani lokacin za ki ga ana ɗan samun gyaɗa haka da aka riga kamar aka ɓare ta ko aka cire ɓawonta. Za ka iya amfani da ita ko kuma an fi son ta da ɓawonta haka ka sarrafa ta?
Za ka iya amfani da ita.
Eh, sai a hakan ta kamar haka sai kawai ka ɗan soya ta kenan ita ma kai abin nan.
Eh, eh, eh.
Mufi, a wani hali shuga yake ciki? Ban manta da shi ba.
Ba ni abin da za mu dinga zubawa.
Muciyar za ta yi wannan?
Za ta yi ita ma.
Ni kin ce zai narke kuma ban ga
Za ki gani.
ba sai mun ƙara wutar ba, can ƙasa dai na bar miki wutar.
Mu bar shi haka.
A Mufi, Na ga masha Allah gashi ya Kuma na ga kina ta juya shi dama idan kana
Yayi melting, kashe mana wutan ma. Juya. In ka sa wannan, in ka sa sugar ɗin, ba a son ma ka tafi ka bar gurin.
eh.
Ka tsaya a gaban shi kai ta juya, saboda in ba haka ba shi kin ga ba ruwa a ciki, zallan shuga ne a ciki.
Eh.
To zai yi ƙauri, kuma ƙaurin nan shi yake sa hallaka kwabo zaki ji yayi ɗaci.
Ɗaci, eh.
Eh. Zai kama. Yanzu miƙo min butter sai mu saka.
Shi ma butter ɗin kenan cokali ɗaya kenan, 1 tablespoon.
Duka shi butter zaki amfani shi dai hallaka kwabo yanda kika sa, kin ga misali kin saka 1 cup of sugar.
Eh.
To shi ma butter zaki sa 1 tablespoon. Haka yake, eh.
Na gane, so iya adadin da ka saka haka za ka yi ta sawa a ciki.
Eh, eh, eh.
Ok, wanda za ki
Eh, zan cire ba.
kuma shi sai ka gama sannan za ka sa shi, ba wai sukarin yana narkewa za ka zuba butter ba.
Eh, za ka iya yin haka ma.
Eh.
Yanzu za ki miƙo mana gyaɗan mu sai mu zuba.
Gyaɗar da aka riga aka
Mm. Zubo mu a hankali a hankali.
ita ba lokaci ɗaya kenan kamar yadda aka yi ma madara ba.
Eh.
Haka yayi?
Ci gaba da zuba, in yayi sai in ce ki bar shi nan.
A ci gaba?
Mm. Ƙara. Za ki shimfiɗa mana ledan mu.
Shi ma kamar yadda aka yi ma alawan madara?
Eh. Alawan madara ba?
Ita ma za a shafa butter ne ko mai ko kuma butter?
Eh, za a shafa. Mm.
Bismillah. Masha Allah. Ita ma eh, da ɗan zafinsa shi ma haka kar ki sake cewa kin saka hannu kin ji zafi.
Shi ma za mu ɗan buɗa shi.
Mofi, sannu da ƙoƙari.
Sannu. To. Shi ma za mu bar shi yanzu ya sha iska sai mu zo mu yayyanka shi.
A rufe ko a buɗe?
A rufe a haka za mu bar shi.
Eh, sai ka ji ya huce sosai sosai.
Eh, eh. Kin ga misali yanzu ai kin ga ledar ta kama haka.
Eh.
To idan ya sha iska kina ɗagowa za ki ga ta fita, eh.
Kina ɗagowa da kanshi zai abin nan. Yanzu kenan daga haka zan ce sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗano da su.
Wurin ɗanɗano gaskiya. Mm.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗano don mu ji yanda yau abubuwan ƙwalam da maƙulashen mu za su kasance. Masu kallon mu, sannu mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane, teburin da ake cin kayan daɗi, teburin da yau muka yi muku kayan ƙwalam da maƙulashe. Wato mun gabatar muku da hallaka kwabo da kuma alawan madara. Ga su dai masha Allah, kun ga yadda suka yi kyau sun jeru. Hallaka kwabon nan sai wani ƙyalli ma take yi. Ita dai ban ɗan ɗanɗana ta ba, amma dai alawan madara na san gaskiya abin da na ji daga gare ta.
Mm.
Kuma kin ga ita ma wannan ɗin zaki ga gaskiya duk abubuwa ne da za mu ce suna ƙara lafiya.
Sosai.
Gyaɗan nan dai gyaɗa ce dai da muka sani muke miya da ita, mu ci marau a ci tubus dai da ita dai aka yi wannan ɗan abun ƙwalam da maƙulashe, kuma mun san dai irin amfaninta a jiki. Akwai sinadarai kala-kala a jikinta, akwai su vitamins, su minerals, har da protein ma duk tana ɗauke da shi. Masu kallon ba tare da ɓata lokaci ba, na so yau ne za a kirawo ne ɗanɗane, amma dai duk da haka zan kirawo baƙuwar mu Malama Aisha ta ƙaraso ta zo ta gaya mana ya ta ji waɗannan abubuwa. Mufi, sai ki ɗan matso yanda Aisha za ta samu guri sosai ta ƙaraso.
Malama Aisha, sannunki da zuwa.
Yawwa.
An zo lafiya?
Lafiya.
Masha Allah, ki ɗan ɗaga murya in ji ki sosai, sannunki da zuwa.
Ya yawwa.
Masha Allah, naga kina ta murmushi.
Ai saboda naga kayan taɓawa ne.
Masha Allah, da wanne zaki fara?
Zan fara da alawan madara.
Bismillah.
Bismillah.
Aham, ta gefen idan ina ganin ta kin ga ke girgiza kai.
Masha Allah.
In fara tambayoyi ko kuma sai kin ɗan gwada yauwa? A barta ta haɗiye tukunna. Ya kika ji alawan madara?
Ya yi laushi. Gashi bai shuga bai yawa ba.
Eh, ya fito sosai.
Garɗin madara ya fito sosai. Eh.
Eh, masha Allah. To Aisha, ba na sa hannunki ya saba da alawar madara, ki ɗan ajiye ki gwada hallaka kwaban ita kuma.
To. To shi ke da bismillah.
Kin san Mufi, kafin Aisha ta gama ɗanɗanawa ko? Hallaka kwabo ina tunanin ya kamata a canja mai suna. Daga hallaka kwabo ya koma hallaka naira.
Shi kin san daman sunayen shi ai da yawa.
Shi ne gaskiya. Wasu ma har
Wasu alawar gyaɗa, wasu hallaka kwabo, wasu hallaka kwabo.
Wasu shi ake cewa ƙaƙas ko?
Akwai masu ce mishi.
Yawa mace mishi ƙaƙas.
Ni akwai wani suna ma kwanaki da na taɓa ji ya kwanta min ne, amma dai na dinga dariya na ce to.
Eh.
Masha Allah.
Aisha, ya matsayin hallaka kwabo?
Shi ma ya yi. Shuga bai yawa ba. Garɗin gyaɗa ya fito sosai a cikin shi.
Eh. Amma ni lokacin da ana yi sai nake ɗan jin kamar irin alamun ƙauri-ƙauri, kamar ta ɗan yi ɗaci.
Masha Allah. Bai ɗaci ba. Ya yi daɗi sosai.
Aisha, ko an ɗan baki wani abu ne a hanya kafin ki ƙara so?
Ya yi daɗi sosai.
Yanzu maki nawa zaki iya bayarwa a 10 bisa 10?
10 bisa 10. 10 duka.
Kin tabbatar mun ci wannan maki?
Na tabbatar kun ci.
Masha Allah, Aisha, mun gode ƙwarai da gaske. Ni kin bani 6 ko 7, ita Mufi an bata 3 ko 4 ko? Wanne daga ciki?
An bata 6, an baki 3.
Ikon Allah, 9 kenan? Kin rage mana ɗaya.
Eh.
To shikenan, mun gode. Aisha, yanda baki ban maki nan duka ba? Kin ga wannan abin da ta hannunki?
Eh.
Da wannan 'yar alamar da kika gutsira, su kaɗai za ki ɗauka ki tafi da su.
A'a. A'a, ai plate ɗin gaba ɗaya zan ɗauka sai an jima.
Kin ga ta sa na saki baki na kasa magana.
Sai ki haƙuri, ga wani na ai.
Masu kallon mu, haka ake? Mufi, haka ake? Ba a sallami mutum ba amma ya sallabi kansa. To amma gaskiya kin gane?
Gaskiya dai.
Hakan da Aisha ta ko ni ce, saboda na ɗan taɓa wannan alamar madarar, na san abin da na ji. Hallaka kobo dai ban taɓa ta ba. Amma dai a bayan fage ni ma ba zan ƙasa a gwiwa ba, zan ɗan taɓa na ji yawa menene abin nan ɗinta.
Za ki taɓa. Eh.
Mufi, sai dai in ce Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Na'am. Amin amin.
Zan iya saka oda?
Sosai ma kuwa.
Mufi, zan iya saka oda?
Na'am. Ki saka gaskiya.
Idan kamar yanzu na yi odan ta pack 3, 4, pack nawa za a kawo mu?
Ki zaɓa ki darje.
Ah, masu kallon mu, to sai mun zanta da ku wannan, ina tunanin sai mun dan koma daga gefe sai mu tattauna yadda zai kasance. Ah, Malama Hauwa'u, sai in ce sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Hauwa'u Idris wato Mufi's Secret, da kuma mai ɗanɗanon mu Malama Aisha, sai kuma 'yan bayan fage da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gulmi nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Sai wani satin idan Allah ya kai mu. Ma'assalam. Aisha, sunan ki ko?
Ki saki jikinki.
Wai mai jan kaya, ka ji wani suna a gudu.
Haka?
Ke Aisha, ke da Allah ake ga alawa madara ba kya jin ta irin gundure ki ma? Ku daina zuga mutane, Muktar, ku ringa barin su suna expressing abin da yake ransu. Ta saba ganin alawan madaran nan, ta sha, ta sha, ta sha, ta ishe ta. Ta gaji, wala kake bashi ya zuga ki.
Ki sha yanda kike so.
Magani, magani, magani.